Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da dawowa. Yau za mu ci gaba inda muka tsaya, za mu fara babi na 7. Badiya cikin dare haka ta yi ta maimaita sunan Sultan, ita Firdausi abun har ya fara bata tsoro. Kar dan yarinyar nan har soyayyar Sultan ta shiga ranta, abun da yake tsaya mata a rai kenan. A ɓangaren Sultan kuwa kwana ya yi abun ya tsaya mishi a rai, domin shi bai taɓa kawo wani abu cikin ranshi ba. Hasali ma ya ɗauki Badiya a matsayin ƙanwar shi, sai da duk da matsayin da ya bata, ya san ta taɓa wani ɓangare a cikin rayuwarsa, wanda sai da Kamal ya yi magana sannan ya fara realizing. Da sassafe Firdaus ta tada Badiya bayan ta yi mata wanka ta shirya ta suna breakfast, wanda Firdaus ce ta ba da aka siyo masu koko da ƙosai domin Musdik kaɗai ke zama cikin gidan babu kayan abinci. Ni kam Musdik, ya zan yi buɗe zuciya na? Ko zuwa zan yi kenan kullum ina dawowa? Firdaus ta faɗa yadda ta yi maganar tana nuna tana maimaita sannan ya ƙara yin murmushi. Ka yi haka kuwa, Yaya Firdausi? Ya amsa tambayarta da lokaci. Kuɗin ba zai yi yawa ba. Ba laifi duka za ki haɗe su. Ta ƙara bayani tare da shiryawa. Ni ma ina tunanin haka Musdik, amma yanzu ya zan yi? Ka ga yau zan je Katsina in karɓo transfer, sai in karɓo transfer later ɗin Badiya. Ta faɗa tana satar kallon Badiya domin bata san ya za ta ɗauki maganar canza nata makarantar ba. Yauwa, akwai wani gida da aka bani cikin garden nan, sai ki je ki zauna. Musdik ya faɗa yana murmushin gano mata gidan yana unguwar Rimi. La, ni na ma manta da gidan nan wallahi, ta faɗa murmushi ya bayyana kan fuskarta. Na gode Allah, na gode Allah ya bar zumunci, Musdik. Kai Yaya Firdausi, meye na godiya kuma don Allah? Meye a ciki da na baki gida ki zauna? Dan Allah ki daina, Musdik ya faɗa fuskar shi na nuna alamun biki zai ji daɗin godiyar da ta bashi. To Musdik Allah ya bar zumunci, ta faɗa tana murmushi inda ta san sunan shi alamun jin daɗi. Musdik miƙewa ya yi ya kalli Badiya wadda ta yi shiru tana kallon su, domin ita yanzu burinta ɗaya, ta ga Sultan. Canza mata makarantar da za a yi bai wani ɗaga mata hankali ba. Badiya, zo mu je ki raka ni bakin kasuwa, Musdik ya faɗa yana miƙewa tsaye. Badiya ba ta furta komai ba, ta tashi ta yi entwining hannayensu, daga haka suka fita. Ku yi sauri fa, yanzu za mu tafi, Firdausi ta faɗi da ‘yar ƙara domin su ji abin da take faɗa. Suna fita da Musdik ya je ya siya ma Badiya chocolate da kayan zaƙi domin ya lura she needs someone to vulgarize her back into her jovial self. A haka ta nuna mashi farin cikinta, wadda har dariya ta yi mishi, abin ba ƙaramin daɗi ya ba shi ba. Suna komawa gida suka iska Firdausi ta fita da handbag ɗin a hannunta. Badiya, taho mu tafi to, Badiya, taho mu tafi to, tunda ba za a yi mani tayin chocolate ba. Firdausi ta faɗa da shigar wasa tana mai jan hannunta. Kai Mommy, kin san fa ina baki, ko Daddy idan ya siyo mun ina baki ai, Badiya ta faɗa tana zumburo baki. Ƙyale ta kin ji Badiyar uncle, ku tafi kar ku yi rana, Musdik ya faɗa yana shafa kanta alamun ta yi shiru. Bye uncle, zan je Sultanam ya turo mini pictures ɗinmu wayar mommy sai ka ga ko? Ta faɗi tana washe baki domin a ganinta dole mommy ta kai ta gidansu Sultanam. Yauwa my buddy, ki ce ya ƙara ɗaukar ki wasu ma, Musdik ya faɗa yana murmushi domin ya lura maganar Sultan kaɗai ke saka ta farin ciki. To uncle, kar ka damu, ta ba shi amsa tana mai shiga motar. A gaida mun Sultan, Musdik ya faɗa da ƙarfi. A haka suka tafi tana ta shan chocolate ɗinta, ita dai Firdausi kallonta kawai take. Suna isa garin Katsina Badiya ta yi raurau da ido. Mommy, mu je gida ko? Mu je gida ko? Ta tambaya. Badiya, kina son ɓata miki rai ko? Firdausi ta faɗa cikin fushi domin bata ga dalilin da zai sa ta damu da mahaifinta ba, wanda ya watsar da ita kamar ba daga jikin shi ta fito ba. To gidan su Sultanan fa, ina so na gan shi.
Mommy, kin ga fa ya ce school zai koma. Ta faɗa alamun son yin kuka ƙarara a fuskarta. Wai Badiya, me ke tsakaninki da Sultan ɗin nan? Firdaus ta tambaya saboda ita tsoro da haushi abun yake bata. Instead of ta tsaya ta yi karatu, ba ta so soyayya ta shiga ranta at this age. Don abun is not that serious, amma ai with time ita ba cin inda ba karatun da ta yi da yanzu ba ta san yadda za ta yi ba. Mommy, yayana ne fa, ni da gaskiya ki kai ne wallahi. Badiya ta faɗa tana ta zumburo baki alamar za ta yi kuka. Ki bari mu je school ɗinku sannan. Wai yanzu ma abin school ɗin baya damun ki ko? Lallai Badiya, wallahi na lura yanzu hankalinki yana kan Sultan. Firdaus ta faɗa tana yin hanyar da zai sada su layout. Kai mommy, wallahi a'a, bana so na ƙara saka miki damuwa. Shi yasa na nuna kamar ban damu ba, amma wallahi na damu. Ta faɗa tana narai-narai da ido. Kuma idan na ga Sultanam hankali na kawai zai kwanta. Sai na zo ke ma na kwantar miki da naki. Ji abin da Badiya ta ce ya sa Firdaus yin shiru, domin ta san tabbas Badiya yarinya ce ta gari. Kullum burinta shine ta faranta mata. A haka suka isa bakin gate ɗin gidan su Sultan. Badiya ta sauke ta tsaya ta ga Firdaus bata fito ba. Mommy, ke ba za ki shiga ba ne? Ta tambaya tana mai ƙara mata kallo. Kafin Firdaus ta ba ta amsa, sai ga Sultan ya zo zai shiga gidan da leda hannun shi, alamun daga shago yake. Da hanzari ya nufi inda Firdaus take. Anty, ina yini? An zo lafiya? Ya faɗa yana runsunawa domin shi yanzu kunyarta ma yake ji. Tunda aban shi ya yi mashi magana jiya ya fuskanta sosai da abin da yake ji game da Badiya. Sai ya sa ya yanke sha'awar daina kula Badiya a gaban iyayensu har sai ya tabbatar da abin da yake feeling towards her. Lafiya lau Sultan ɗinmu, yanzu mutuniyarka ta hana ni sakat, wai ita a kawo ta ta ga Sultanam. Firdaus ta faɗa tana dariya. To Badiya, ga Sultanam, ni zan tafi kin ji? Ɗaga mata kai kawai Badiya ta yi har ta fara tafiya ta dawo. Sultan, bani numban ka, idan na dawo sai na kira. Ya karɓi wayar ya ba ta lambar, tana juyawa ta tafi ya kama hannun Badiya. Kin yi kyau, ya faɗa yana murmushi. Kallon shi ta yi, ita ma ta yi murmushinta. Tsayawa ta yi tana kallon yadda dimples ɗin shi suka lotsa da ya lura da abin da take kallo. Badiya, me kike kallo? Ya tambaye ta yana ƙara mata murmushi. Gani na yi kumatun kowa lafiya lau amma naka ya ji ciwo, ta faɗa alamun tausayin ƙarara kan fuskarta. Wata irin dariya ya yi ya sa suka ƙara lotsawa. Sauri ta yi ta riƙe hannun shi. Sultanam, ka daina dariya. Wallahi deepening abin yake, ta faɗa tana janyo shi iya yadda za ta iya taɓa wajen hannun ta kai wajen kumatun. A hankali ta taɓa wajen kamar ya ce mata da zafi. Da zafi ko Sultanam? A'a Badiya, babu zafi, mu je ciki kawai. Mu je ciki, akwai abin da zan miki surprise da shi, ya faɗa yana jan hannunta. A haka suka ƙarasa falon. Suna shiga tana juyowa domin neman wajen zama idonta ya haɗu da na Ahmed. Wata irin ƙara ta saki. Daddy, wayyo daddy na! Ta ƙarasa da gudu ta rungume shi, wasu hawayen da bata san tana da su ba suka fara zubo mata. Rungume ta yayi tsam, shi kanshi yayi missing Badiya. Badiya ta, ya kike? Na yi missing ɗinki my baddie, ya faɗa a hankali wanda iyakar kunnuwanta kaɗai zai ji. A haka saman cinyar shi suka ci abincin rana. Yau Badiya ko wajen Sultan bata je ba, Kamal sai kallon su yake. Baƙin cikin yana taso mishi saboda ya san Ahmed ya yi ma kanshi asara, tunda har ya rasa Firdausi da ɗan shi mai son shi. Badiya na.
Badiya na kan cinyar Ahmed suna ta magana wanda ba wanda yake ji me suke cewa. Wayar Sultan ta yi ringing daga idanun shi ya yi ya kalli Badiya, wanda ta sakar mashi da wani fleeting smile. Yana ɗauka ya amsa, "To aunty, yanzu za mu fito." Haka kawai ya furta. A hankali Badiya ta sauko daga jikin Ahmed ta kalle shi kallo mai cike da manufofi. Na farko shi ya ja musu, shi ya ce su tafi, gashi kuma yanzu tana son zama da mahaifinta amma ba za ta iya barin mominta ba. Da ƙyar aka samu Sultan ya ja ta suka nufi gate. Tana ta kuka, shi ma Ahmed daga gani juriya yake ya fara reaping what he sow. Don ko da Kamal ya ce su je ya ga Firdausi kiyawa ya yi, bai san da wani ido zai kalle ta ba. Badiya, ki yi shiru kin ji, ban so ki yi ciwon kai, zan kira aunty anjima. Sultan ya raɗa mata cikin kunne, nodding kanta ta yi alamar ta gane. Share mata hawaye ya yi sannan ta zauna. Firdausi bata ce ƙala ba dan ta yi tunanin kukan rabuwa da Sultan take yi. A haka suka isa Kankiya ba wanda ya ce ƙala. Bayan sun ci abincin dare wanda Firdausi ce ta siyo kayan abincin yau, suna zaune suka ga hawaye na bin kuncin Badiya. "Badiya, lafiya? Me ke faruwa?" Musdik ya tambaye a rikice, abin ya bashi tsoro. Yarinya ƙarama amma har ta san ta yi zaune tana tunani haɗe da hawaye. Ita Firdausi duk a tunaninta rabuwa da Sultan ya sa take kuka. "Tashi ki wuce ɗaki," ta faɗa da 'yar tsawa domin ita abun ya ishe ta. Sun Badiya ta miƙe ta shiga tana kwance ɗakin Firdausi ta zo ta same ta. Zama ta yi gefenta haɗe da tada ta ta zaune. Badiya, tun da dai kuka za ki riƙa yi idan kin ga Sultan, to Allah ba zan ƙara kai ki ba, Firdausi ta faɗa alamun rashin jin daɗin abun. "Wallahi mommy ba dan saboda na ga Sultan ba nake kuka ba," Badiya ta amsa a raunane. "To saboda me kike kuka?" "Yau ne fa na ga Daddy, shi ma ya ce ya yi missing ɗinmu. Na ma faɗa mashi za mu koma Dutsen ma, to shi ne ya ce zai zo." Badiya ta faɗa mata wasu hawayen na fita daga idonta. "Badiya, me yasa kika faɗa mashi?" Firdausi ta faɗa alamun kwata-kwata ba ta son haka ba. "Mommy, ki yi haƙuri, na yi missing ɗin shi shi yasa. Ki koma ki kwanta shi kaɗai," Firdausi ta faɗa haɗe da yin hanyar waje. Ku biyo 'Yar Malumfashi domin jin cigaban labarin. Na gode. See you next time idan Allah yana so.